Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Kaɗan daga cikin abubuwan da suke hana mace shiga aljanna ko da kuwa tana sallah. Na farko kuwa shi ne duk matar da take da aure take yin zina, to babu ita babu shiga aljanna. Sai kuma na biyu shi ne duk matar da ta mallaki mijinta ta hanyar yin asiri ko ta hanyar tsafi, to ita ma wannan babu ita babu shiga aljanna. Na uku kuma shi ne duk matar da ta hana kishiyarta ta zauna da mijinta lafiya, to ita ma wannan babu ita babu shiga aljanna. Na huɗu kuma shi ne duk matar da ta raba mijinta da ‘ya'yansa ko ta hanyar asiri ko kuma ta yaudara, to ita ma wannan babu ita babu shiga aljanna. Na biyar kuma shi ne duk matar da ta raba mijinta da ‘yan uwansa ta hanyar asiri ko yaudara, shi ma yana ɗaya daga cikin dalilan da zai sa ba za ta shiga aljanna ba. Na shida kuma shi ne duk matar da ta yi asiri a kan saukarwa kishiyarta jinin haila, duk ranar kwananta sai haila ta zo mata, to wannan tana cikin haɗari kuma babu ita babu ƙanshin aljanna. Na shida kuma shi ne duk matar da ta sa aka ɗaure mahaifar kishiyarta don kar ta samu haihuwa, to lallai kuwa wannan ita ma babu ita babu shiga aljanna. Na takwas kuma shi ne duk matar da ta ɗauko ciki a waje ta ba wa mijinta, kuma ta tabbata cewa ba nasa ba ne, amma kuma ta tafi a haka, to ita ma wannan tana cikin haɗari. Allah ya kiyaye mu, amin. Na tara kuma shi ne duk matar da ta yi ɗaurin baƙa ga mijinta. Na tara kuma shi ne duk matar da ta yi ɗaurin baƙa ga mijinta don ya yi mata kishiya. Ma'anar baƙa shi ne duk ranar da zai kwana a ɗakin kishiyarta sai ya zamto ba namiji ba, amma idan ya dawo ɗakin matsafiyar sai ya dawo namiji. Sai na 10 shi ne duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta, alhali ba ya cutar da ita kuma ba yadda ya iya, to ita ma wannan tana cikin haɗari. Allah ya sa mu gane, amin. Na 11 shi ne duk matar da ba ta gode wa mijinta bisa ga irin abubuwan da yake yi mata na alkhairi, to wannan ita ma tana cikin haɗari. Allah ya ganar da mu, amin. Na 12 kuma shi ne duk matar da take cutar da mijinta da bakinta. Sannan sai na 13 kuma shi ne duk matar da ba ta yin wankan janaba bayan ta sadu da mijinta ko ba ta yin wankan haila ko biki. Na 14 kuma shi ne duk matar da take tona asirin mijinta a cikin ƙawayenta a cikin duniya, to wannan ita ma tana cikin haɗari. Sai na 15 kuma shi ne duk matar da take annamimanci. Sannan kuma na 16 shi ne duk matar da take Na 16 kuma shi ne duk matar da take sa kayan da yake nuna tsiraicinta a fili, irin wanda Musulunci yake faɗa a kan irin shigar Yahudawa da Nasara, to ita ma wannan tana cikin haɗari. Na 17 shi ne duk matar da ta ƙara gashi a kanta, wato yin attachment da gashin doki ko makamancinsa, ita ma tana cikin haɗari. Sannan kuma na 18 shi ne duk matar da ta tilasta wa mijinta a kan cewa ya yi mata wani abu wanda shi hakan ba zai iya yi ba, to ita ma wannan tana cikin haɗari. Na 19 kuma shi ne duk matar da ta ɗauki ɗan wani ta ba shi mama, wato nono kenan, ya sha ba da izinin mijinta ba, to ita ma wannan tana cikin haɗari. Na kuma 20 shi ne duk matar da za ta ce wa mijinta, "Tun da muke da kai me ka taɓa yi mini?" Wato tana goranta masa a irin zamantakewar rayuwarsu, to ita ma wannan tana cikin haɗari. Allah ya ganar da mu, amin. Allah ya kiyaye mu da dukkan aikata wasu laifuka da za su jawo Mana fushi ga gun Ubangiji. Allah ya hana mu, Allah ka tsare mu da aikata dukkan wasu laifuffuka wanda za su zamo mana barazana ga rayuwarmu. Dukkan waɗannan laifuka guda 20, kowane guda ɗaya daga ciki, idan mace ta mutu tana yi, ba za ta shiga aljanna ba, ko da za ta shiga sai an babbaka ta kuwa. Ya Allah, ka tsare mu daga aikata dukkan wani laifi. Allah ka tsare mu daga sharrin shaiɗan, amin. Don Allah ku daure ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin ‘yan uwa su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.